الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da haɗuwa a wannan yammaci na ranar Laraba a yau 17 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya zo daidai da 27 ga watan uku miladiya 2024. Cikin tafsirinmu na littafin Allah Maɗaukakin Sarki, muna cikin Suratu Fatir. Gabanin mu fara, akwai tambayoyi da za a amsa kamar haka. Wannan yana cewa, malam, duk shekara ina bayar da zakar da kai, amma malam gashi bana iyalan sun karu sun kai 18, amma kuma gashi kullum sai na fita nake samun abin da zan ci, shi ma da kyar. To yanzu malam, me za mu bayar a matsayin wannan ibadar? Ibadar zakar da kai kamar sauran ibadu ne, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah baya ɗora wa rai sai abin da za ta iya. Dan haka akwai bayani da malamai suke yi na waye ta wajaba akan shi. Tana wajaba akan wanda ya mallaki abin da zai ci a washe garin Idi, ma'ana ranar ƙarshe cikin watan Ramadan, ranar da ta faɗi, wadda daga ita an ga wata Ramadan ya ƙare. To yanzu mutum washe gari ya mallaki abin da zai ci da abin da iyalansa za su ci na wannan rana da daren wannan rana, to abin da ya yi saura shine zai ba da zakar da kai. Da haka har yanzu kada ka ɗebe ƙauna. In Allah ya azurta ka, ka samu abincin da zaka ci ranar Idi da daren Idi, to abin da ya saura zaka yi zakar da kai da shi. Ko da ba zai fitar maka gaba ɗaya ba, to sai ka fitar wa wasu daga cikin iyalanka, ka fara da kanka da matarka da 'ya'yanka, gwargwadon waɗanda suka samu. Ba sharaɗi ba ne sai kai wa kowa da kowa idan abin ba zai isa ba. In zai isa kowa ana masa, har jariri, in dai musulmi ne kuma ciyarwar shi ta wajaba a kanka, kamar ɗanka, kamar matarka, kamar iyayenka, in kai kake ciyar da su, to wannan duk zaka fitar musu. Idan ka tashi zaka fitar wa da kowa. To amma in abin da ka mallaka ba zai ka fitar musu ba duka, to sai ka fitar wa da waɗanda ya samu. Amma sharaɗi ka fara da kanka, ka fara fitar wa kanka, sai ka biyo da matarka, sai 'ya'yanka haka. Don haka ba ta waje ba akan mutum sai mutumin da ya mallaki wancan abin da zai ci a ranar Idi da daren Idi. Haka har yanzu ba za a ɗebe ƙauna ba. Idan lokaci ya yi baka mallaka ba, ko ka mallaki ya abin da zaka ci a ranar ne, kamar yadda a tambaya ya faɗa, iya abin da zai ci ya mallaka na ranar, to shikenan ta sare a kan shi, bata zama wajibi a kan shi fitar ba. Wannan yana yin tambaya dangane da to tambaye shi akwai mamaki a ciki, don ban tuna lokacin da na ambaci abin da ya faɗa, amma dai bari in karanta, kila ko ni ne ban kiyaye bai. Ce, malam, menene hukuncin wanda yake sha ko cin shinkafa da madara, ya kwaba shinkafa ya haɗa ta na madara a cikin kofi, saboda na ji malam ya yi magana akan haka. To ni na kasa tuna lokacin da na yi magana akan wannan. Lokacin da muka yi magana kan israfi, ɓanna, kurin abin da na yi magana, na san na yi maganar cewa ba daidai ba ne mutum ya dafa abincin da ba zai iya cinyewa ba kuma ya zubar da shi, amma ban yi maganar haɗa wani nau'in abinci da wani ba. Wannan ba ɓangare na ba ne, ɓangaren masana harka abinci ne, su ne za su ce kada haɗa kaza da kaza, ƙila zai haifar da kaza. Da haka in haɗawar yana cutarwa, to wannan za a bari ne saboda yana cutarwa. Amma dai a addinance babu abin da ya hana ka haɗa madara da shinkafa ka sha kayanka ko ka ci kayanka. So in ka ji ma kamar haka na faɗa, to ban faɗa haka ba. In kuma na faɗa haka, to ba laifi a addini. Sai in akwai wata cutarwa da masana suka ambata, kamar kadira a ce kada ka sha nono ka ci kifi, misalin da malaman nahu suke bugawa, la ta'kulu samak wa tashrabil laban ko wa tashrab ko wa tashrab, sauran dai abin da suke faɗa ba hadisi ba ne. Amma in yana cutarwa to kada kai.
In baya cutar da kai ba laifi dan kayi, dan ka haɗa wani nau'i da wani nau'i. Da haka wannan yana koma zuwa ga masana, amma addini ba abin da ya hana ka haɗa idan kana da sha'awar ka ce. Sai tambayarsa ta biyu ce mutum ne ya kwanta da matarsa a lokacin tana jinin al'ada, kuma ta faɗa masa, amma ya matsa dole saboda yana cikin yanayin da ba zai iya riƙe kanshi ba a wannan lokacin. Ya yi hakan ne saboda tsoron kada ya faɗa masaɓan Allah, amma abin ya dame shi bayan faruwar haka. To ya guje ya faɗa saɓan Allah kuma ya faɗa wani saɓan Allah. Allah ya hana ayi, ya ce fa'tazilun nisaa fil mahid wala taqrabuhunna hatta yatatahhar. Ku nisanci mata a lokacin jinin al'ada. Allah ya ce kada ku kusance su har sai sun tsarkaka. Har malamai na tattauna mai hukuncin matar da jinin ya ɗauke mata bata yi wanka ba, ya halatta mijinta ya je gare ta ko bai halatta ba? Wasu malamai suka ce haramun ne ya je mata bata yi wanka ba. To ina ga wanda kuma jinin yana zuwa, da haka ka aikata haramun. Abu na farko ka tuba, ka nemi gafara Allah, ka tuba zuwa ga Allah, ka nemi yafiyar Allah domin ka saba wa Allah. Abu na biyu, a gurin jamhurin malamai suna cewa, musamman Hanafiya, Shafi'iyya, Malikiya, suna cewa duk wanda ya haka babu komai akan shi, sai dai ya tuba. To amma in an koma Hanabila suna cewa duk wanda ya haka zai yi kafara. Me ya kafara shi? Shine ya sadaka da dinari ko rabin dinari. Dalilin sa hadisin Abdullahi dan Abbas wanda Imam Nasa'i da Abu Dawud da wasu daga cikin malaman hadisi suka rawaito, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya je wa matarsa tana cikin jinin al'ada to yayi sadaka da dinari ko rabin dinari. Hadisin wasu malamai sun inganta shi. Daga cikin malaman da suka inganta shi daga baya bayan nan Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta cikin littafin shi, ko ya hassana cikin littafin sa Adabuz Zifaf. Adabuz Zifaf. To yayi magana akan nan, da haka akan wannan hadisin tun daga hadisi ya zo, to kafara ta hau kanka ta yin sadaka da dinare ko rabin dinare. Malamai suka ce to ya za a yi dinarin za a yi ko rabin dinare? Suka ce idan mai wadata ne sadaka da dinare ɗaya, idan kuma bai da wadata ya sadaka da rabin dinare. Da haka shine kafara da mutum zai yi bayan tuba ga Allah, kuma sai wannan kafara. Baya halatta kuma mace ta ba mijinta dama ya sadu da ita idan tana jinin al'ada, ko da ya nema to ta iya iya wata da hana, domin sabon Allah ne, domin Allah madaukakin sarki ya hana. Da haka wannan shine abin da zaka yi na kafara, wallahu a'lam. Wannan yana tambaye hukuncin wanda yake aikata aikin zunubi, sai kuma idan zai yi aikin alkhairi ya dinga tunanin Allah ba zai karɓa masa ba, ko kuma idan ya yi addu'a. To babu ko shakka aikata zunubi laifi ne, amma mutum zai yi aikin alkhairi ya dinga tunanin Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba, ba laifi ba ne dan yayi tunani akan wani abin da yake yi. Ma'ana yana sabo, kamar macen da ke cikin harkar karuwanci ta dinga tunanin to in ta yi ibada Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba, alamu ne na cewa har yanzu akwai tsoron Allah a tare da ita, kuma tana damuwa kan wannan zunubin. To dan mutum yana yin laifi kuma ya zama in zai aikin alkhairi yana tunanin za a karɓa ko ba za a karɓa ba, alamu ne na cewa laifin yana damun shi. Sai dai abin da baya halatta a nan, kada ya bar aikin alkhairin saboda wannan tunanin. Ma'ana kada mutum ya bar aikin alkhairi saboda wannan tunanin, domin ba kai ba ma ko wanda baya zunubin, wanda baya jin ga wani laifi yana yi, ai ana so yin ibada ne bainal khawfi war raja, ya bauta wa Allah yana mai fata da tunanin Allah ya karɓa, da kuma tsoro cewa ko Allah bai karɓa ba. Wannan duk musulmi ana sai ya zama haka. To da haka wannan kada ya hana ka aikata alkhairin, ka yi aikin alkhairin kuma kai ƙoƙari ka bar zunubin da kake, shine abin da yake daidai. Wannan tsoro kuma da kake ji ba komai ba ne, haka ake so kada mutum ya amince cewa an karɓa, kada kuma ya sakankance cewa ba a karɓa bai zama tsakanin tsoro. Shi yasa in bayan Allah suka yi aiki suke cewa Allah ya karɓa mana, ai suna yin addu'a ne da fatan Allah ya karɓa, saboda me zai iya wa mutum ya kuma ya samu rashin akasi. Ɗaya daga cikin magabata yana cewa da zan gane Allah ya karɓan min ibada ɗaya da ya fi min duniya da abin da ke cikinta. Saboda me ce? Dan Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin.
Kadai Allah yana karɓa daga masu tsoron shi ne. Kenan in Allah ya karɓi ibadar shi ɗaya, to ya nuna yana cikin almuttaqun. Dan haka wannan ba wani abu ne. Laifin a nan ka yin aikin alkhairi, ka ce wannan waswasi, to shikenan kuma yanzu ya zama shedan da yake wasa da hankalinka. Amma ka yi, ka bi shi kuma da addu'a, kuma kai ƙoƙari ka kiyaye dokokin yi. In wani abu na riya zai shigo, kai ƙoƙari ka kare. In wani abu na ji sum'a zai shigo, kai ƙoƙari ka kare. Amma kai aikin alkhairin kuma kai ƙoƙari ka bar zanubin. Yace dan Allah ina so a bambance min tsakanin du'a'u ibada da kuma du'a'u mas'ala. Malamai na kasa addu'a guda biyu, akwai du'a'u ibada, akwai du'a'u mas'ala. Du'a'ul ibada ita ce addu'a ta hanyar ibada. Ibadar da mutum yake yi, malamai na cewa ibadar da mutum yake yi addu'a ce. Yayin da muke sallah addu'a ce, domin ma'anar sallar Allah ya karɓa ya sa mu aljanna ya tsiratar da mu daga wuta. Da haka addu'a muke da wannan aikin. Yayin da kake karatun Alkur'ani addu'a kake, yayin da kake yin sadaka addu'a kake yi. Duk wata ibada addu'a ce, dukkan wata ibada addu'a ce. Ya zo a hadisi, addu'a huwa ibada. Addu'a din ma ita ce ibada, domin ibadar addu'a ce. Duk da ba cewa kake ba ni ba, to amma aikinka kuma abin da yake faɗa kenan, shine du'a'u ibada. Du'a'ul mas'ala kuma shine addu'ar da mutum zai roka, ce Allah ina roƙonka ka bani kaza, Allah ina roƙonka tsare ni da kaza. Wannan shine du'a'ul mas'ala. Waccan kuma du'a'ul ibada, shine bambancin su. Sai wannan da yake cewa idan ana yin jam'i a masallacin wani lokaci ne idan liman ya tafi ruku'u, wani lokaci idan liman ya tafi ruku'u sai ka ga mamu daga wajen masallaci suna gudu dan kada su rasa wannan raka'ar sallar. Mai hukuncin idan ka shigo masallaci a guje amma babu nutsuwa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisi ingantacce wanda Imam al-Bukhari da wani suka fitar, manzo Allah yana cewa idan an tada sallah ku je mata kuna cikin nutsuwa, abin da kuka samu ku sallata, abin da ya guje muku kuma ku ciko. Da haka ba a son mutum ya to sallah yana gudu. Ka yi tafiyar ka yadda kake yi, kada tafiyar ka ta karu akan yadda kake yi. Amma mutum to yana gudu, wannan shari'a ba ta so. Idan ka samu abin da ka samu, manzo Allah ce ka sallata, abin da kuma ya wuce to sai ka ciko. Da haka ba a san wannan gudun mutum ya taho a guje, garin gudun wani zai iya faɗuwa, garin gudun zai shigo sallah ba a nutsa ba, yana haki da sauransu. So da haka wannan shari'a ta hana, sai mu ƙoƙari mu kiyaye mutum ya taho cikin nutsuwa. Wani lokaci ya kamata ma mu su koyi da liman a wajen sallah? Misali in ya ce Allahu akbar, ko ku sai yayi ruku'u ne ko sujjada ko dagawa sannan ma mu yayi? A abin da yake inda ake koyi da liman shine idan yayi aiki ayi. Manzo Allah ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi fa idza kabbara fakabbiru, in yayi kabbara ku yi, fa idza raka'a farka'u, in yayi ruku'u ku yi. Wannan hadisi yake nuna mamu yana yin aiki ne bayan liman yayi. To galiban kabbarori akan yi su ne tafiya tare da aiki, ba liman tsiyawa zai yi ba sai ya ce Allahu akbar yana tsikyam sannan yayi ruku'u. A'a, zai kabbaran ne hada da ruku'u. To da zarar yayi ruku'u to kai ma mamu sai kai. Idan ya tashi tafiya sujjada zai tafi sujjadar sannan zai yi kabbara. Da ya kai tafi sujjadar ya kai, sai kai ma kai sujjadar ka tafi tare da shi. Da haka shi dai mamu yana yin aiki ne bayan liman yayi. Da a kaddara limamin mu zai yi kabbara sannan yayi ruku'u, to duk da haka mu ba za mu yi kabbara ba, ba za mu yi ruku'u ba sai yayi. Idan ya ce Allahu akbar a tsaye, to sai mu jira sai yayi ruku'u, ma mu ce Allahu akbar sai mu tafi tare. Dan ba a san mamu ya riga liman ko su yi tare, so ake ma'ana ya zamana a yana bin bayan liman ne dan yana koyi da liman. Dan manzo Allah ce inna ma ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi, an sanya liman ne dan ai koyi da shi. Da haka sai yayi za a yi. Amma wanda yake riga shi kuma ya saba shari'a. Har ma hadisi ya tsoratar akan yin haka, cewa wanda yake riga liman dagowa daga ruku'u ko yin sujjada to ya kiyayi, ya ji tsoro kada Allah ya mai da kanshi kan jaki. Suka ce wannan tsoratarwa ne akan riga liman yin abu, a bari sai liman yayi sai yayi. Amma wajen cewa sai liman yayi ayi, ba yana nufin kuma yadda wasu ke ba. Liman ya dago daga ruku'u Wani ya tsaya ya tarku ko sujjada, musamman an fiye a sujjada, liman ya dago kuma wani ya tsaya can ya ki dagowa, sai ya samu minti ɗaya ko wani abu makamancin haka sai ya dago. Wannan kuma saba umarnin wancan hadisi ne. Hadisin cewa in yayi ku yi, in yayi ku yi. Da haka ba dalilin da liman zai dago daga sujjada kai kuma ka ya dagowa, ka zauna ka ƙara minti ɗaya ƙara wannan, kuma ba dalili a shari'a. So ake idan yayi kai, idan yayi kai, shine abin da shari'a take so. Allah ya datar da mu. A jiya a cikin suratu Fatir mun tsaya kan aya ta 14. Insha Allah ta'ala a yanzu za mu tashi kan aya ta 15. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد. إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز.
Na Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, antumul fuqara'u ila Allah, ku ne mabukata zuwa ga Allah madaukakin sarki. Wallahu, Allah madaukakin sarki, huwal ghani, shine mawadaci, alhamid, abin godiya, abin yabo. In yasha, idan ya ga dama, yuzhibukum, zai tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wata halitta sabuwa. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, hakan ba mai wahala ba ne, ba mai gagara ba ne a wajen Allah madaukakin sarki. Ubangiji Allah madaukakin sarki a cikin wannan ayoyi yana ba mu labarin wadatuwarsa. Ubangiji ya wadatu daga waninsa, sannan kuma yana ba mu labarin buƙatuwar halittu gaba ɗaya zuwa gare shi, da yadda suke masu ƙanƙan da kai, masu ƙanƙan da kai da biyayya zuwa gare shi. Da haka Ubangiji Allah madaukakin sarki baya buƙatar kowa a gurin komai, baya buƙatar komai a gurin kowa. Kuma wannan rashin buƙatar ta Allah ta shafi komai da komai. Kai ɗan adam kana da buƙata a gurin ɗan adam ɗan uwanka, kuma za ka yi kana da buƙata a gurin dabba, kana da buƙata a gurin abin da yake daskararre jama'a, wanda buƙatar ɗan adam ga ɗan adam ɗan uwan shi abu ne sananne, ko buƙatar miji ga mata, ko buƙatar mace ga mijinta, ko buƙatar ɗa a wajen uban shi, ko buƙatar uba a wajen ɗa. To kuma haka nan ɗan adam yakan yi buƙata a gurin abin da yake dabba. Kana buƙatar dabba don ka hau, kana buƙatar dabba don ka samu naman da zaka ci. Da haka da zaka fito da kuɗinka kana neman naman da zaka ci, a ce babu, ai babu dabbobi, sai ka ji ba daɗi. Dan me? Dan kana da buƙata zuwa gare su. Kana da buƙatar dabbar dan ka samu nonon da zaka sha, kana da buƙatar dabbar dan ka samu gashi da fatar da zaka yi buƙatunka, kai tufafi, ka yi ɗaki na shiga, ka yi abin da yake na takalmi da sauran al'amura. Haka nan kana da buƙata gurin abin da yake baya motsi. Yanzu gashi muna karatu an sa mana tebur, muna da buƙatar shi, muna da buƙatar wannan lasifikar, muna da buƙatar wannan fitilar, duk muna da buƙata zuwa ga wannan. Duk abin da muka rasa sai kaga ana a nemo, ina kaza ya lalace a nemo, ina za a samu. To da haka shi yasa Allah ya ce antumul fuqara, ku ne mabukatan. A kawo a damir al-munfasil antum, sannan a kawo al-fuqara da alif da lam, kamar an iyakance buƙatar ma gaba ɗaya ba wasu mai buƙata sai ku, sai ku mutane. Shine Imam Zamakhshari yake cewa an yi wannan ne dan a nuna dukkan halitta suna da buƙata gurin Allah. Dan da an ce antum fuqara ba alif da lam din, to zai iya zama wani sashi ne suke da buƙatar, wani sashi ba su da ita. To amma an ce antumul fuqara saboda me? Saboda dukkan bayi, dukkan halitta tun da kan mutane din duk mabukata ne a wajen Allah. Babu wani wanda zai ce bayi da buƙata a wajen Allah. To dan adam ma kamar yadda muka ambata yana da buƙata ga dan uwan shi. To wannan buƙatar da yake da dan uwan shi abin halitta, ina kuma buƙata wajen Allah madaukakin sarki wanda shine ya halitta gaba ɗaya. Idan ya zan ba zan iya rayuwa ba sai da wani, ba zan iya rayuwa ba sai da mutane ƴan uwana, to kuma ya zan iya rayuwa ba tare da Allah madaukakin sarki ba? Ina buƙatar iska da zan shaka, wa yake ba da ita? Allah. Ina buƙatar ruwan da zan sha, Ina buƙatar lafiyar jikina, ina buƙatar kaza, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ne kaɗai yake samar da su. To da haka dukkan mutane kuma buƙata ne zuwa ga Allah. Kuna buƙatar Allah Maɗaukakin sarki, kuna da buƙata a wajen Allah Maɗaukakin sarki cikin dukkan motsinku da ma rashin motsinku. Waye kaɗai wanda baya buƙata gurin kowa? Shine Allah. Wa huwa ta'ala al-ghaniyyu anhum bizzat. Allah ya wadatu da zatin shi, baya buƙatar kowa a gurin komai. Shi yasa Allah ce wallahu, Allah huwal ghani, shine mawadaci. Aka kawo alif da lam dan a nuna ma wadatar Allah wadata ce cikakkiya, shine ya kaɗaita da wadata, bai da abokin tarayya. Sannan alhamid, abin yabo, abin godewa. An kama ganar yabo da godiya a nan domin wannan buƙata da bayi suke da ita a wajen Allah, idan sun same ta to ba wanda ya fi cancanta da yabo da godiya irin Allah Maɗaukakin sarki. Shi sa aka kawo alhamid a nan. To wannan aya tana nuna mana buƙatuwar halitta zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma tana nuna mana kaɗaitar Allah da cancanta shi da bauta, domin shi kaɗai ne bai da buƙata a gurin wani. Sai Allah ya ce in ya sha, in Allah ya ga dama, yuzhibukum, sai ya tafiyar da ku, wa ya'ti bi khalqin jadid, ya zo da wata halitta sabuwa. Kar ku ga kuna saba wa Allah, Allah ya ƙyale ku bai azabtar da ku ba, ko ana ta kiran ku ku bauta wa Allah, kuna ba da baya kuna bijirewa, to ku sani ba ku gagara ba Allah ya tafiyar da ku. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, hakan ba mai wahala ba ne a gurin Allah. In ya ga dama sai ya tafiyar da duk waɗannan halitta, ya zo da wata halitta sabuwa. Ma Allah madaukakin sarki yana yin abu da hikima, sai Allah ya bar mutane a hakan saboda wata hikima ta shi, amma ba dan yana da buƙata a gurin wannan halitta ba. Shi sa a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin ma zada zalika fi mulki shay'a. Cikin hadisul qudsi Allah ya ce da a ce na farkon ku da na ƙarshen ku da aljanunku da mutanenku za su zama zuciyarsu irin zuciyar mutumin da ya fi kowa tsoron Allah. A wannan al'umma wa ya fi kowa tsoron Allah? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da za a ce kowa zuciyar shi irin ta annabi ce sallallahu alaihi wasallam wajen bin Allah da tsoron Allah, to ma za da zalika fi mulki shay'an, wannan ba zai ƙara komai a mulkin Allah ba. Haka nan law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala qalbi afjari wahidin minkum ma za da zalika fi ma nakasa zalika min mulki shay'a. Da mutanen farko da na ƙarshe, aljanu da mutane, za su zama kowa zuciyarsa zuciyar wanda yafi kowa fajirci. Ma'ana a ce kowa fajiri ne number 1, to wannan ba zai rage komai a mulkin Allah ba. Da haka Allah baya karuwa da ibadar da muke masa, ba shi muke karawa ba. Kamar yadda aya za ta zo ta faɗa, duk wanda ya tsarkaka, wa man tazakka fa inna ma yatazakka li nafsihi. Da haka Allah madaukakin sarki in ya ga dama sai ya tafiyar da ku, ya kawo wasu. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, wannan kuma ba mai wahala ba ne a wajen Allah madaukakin sarki, abu ne mai sauƙi a wajen Allah madaukakin sarki. Cikin wannan akwai kwadaitarwa da tsoratarwa. An kwadaitar da kai da ka tsaya ka bauta wa Allah, kiran ka bauta wa Allah. Sannan an tsoratar kan cewa ka sani baka gagare Allah ba. Haka nan halitta gaba ɗaya bata gagare Allah ba, su ko su kiyaye dokokin Allah ko Allah ya hukunta su. In sun bauta wa Allah kuma kansu za su amfana, in sun cutar da kansu kuma ba su bauta Allah ba, to wannan ba zai rage Allah da komai ba. Sai Allah ya ce mai
ولا تزر وازرة وزر أخرى وإن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. إنما تنذر الذين يخشون ربهم بالغيب وأقاموا الصلاة ومن تزكى فإنما يتزكى لنفسه وإلى الله المصير.
Na'am, Allah ya ce wala taziru waziratun, wata rai ko wata mai laifi Ba za ta ɗau wizra ukhra, laifin wata ba. Wa in tad'u musqalatun ila himliha, idan wata rai da take ɗauke da nauyin zunubi, ita ce musqalatun, tana ɗauke da rai, tana ɗauke da nauyin zunubi, ta yi kira ila himliha, zuwa ga a ɗauki kayan zunubin nata, la yuhmal minhu shay'un, wannan rai ba za a ɗauke masa komai ba daga cikin wannan zunubi, walau kana za qurba, ko da ko wanda ya nema ya ɗaukan masa kayan nan makusanci shi ne. Inna ma tunziru allazina yakhshawna rabbahum, kadai kai ya rasulullah kana gargaɗi ne, kuma gargaɗin yayi amfani ga wanda yake tsoron Ubangiji bil ghaibi, ba tare da ya ga Allah ba, ga wanda yake tsoron Ubangiji a ɓoye, wa qamus sala, kuma suka tsaye da sallah, wa man tazakka, duk wanda ya tsarkaka ya gyara, fa inna ma yatazakka li nafsihi, to yana tsarkaka ne dan amfanin kanshi. Wa ila Allahil masir, kuma ga Allah madaukakin sarki kaɗai makoma take. Anan Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa akwai ranar da za ta zo ba wata rai da za ta ɗauka wata rai wani nauyi. Wala taziru waziratun, wata mai ɗaukan nauyi, wata rai ba za ta ɗau wizra ukhra, laifin wata ba, ma'ana ranar tashin alkiyama kowa zai ɗau laifinsa. In kaga wata rai ta ɗau laifin wata rai, sai dai idan ita ma aikin da waccan rai ta da hannunta a ciki. Ma'ana ya zamana mutum ne ya kira mutane zuwa ga ɓata, suka aikata wannan ɓatan, to ranar tashin alkiyama zai zo da laifin shi na wannan da'awar, kuma zai ɗau laifin wanda suka ɗau wannan ɓata ɗin, saboda me? Saboda shi ɗora su a kai, da haka yana da kamasho a kai. Man da'a ila huda kana lahu ajrun misla ujuri man ittaba'a. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da lada kwatankwacin ladan wanda suka bi shi. Shi yasa a wannan al'umma ba wanda ya fi annabi sallallahu alaihi wasallama lada. Duk wanda yayi sallah ko yayi azumi ko yayi ibada, manzo Allah yana da lada, dan shi ya zo da wannan kira, ya zo da wannan addini. To haka kuma wanda zai ɗauka ya kai wa wani ko ya koyar da wani, to shi ma in ya kai maka na da lada kwatankwacin ladan da aka ba wanda suka bi mutum ɗin, kuma ba tare da an tauye ladan su ba, ba nasu ba ne za a ɗebe, kai naka ne za a baka daban ladan aikin da kai na wannan kira ɗin. Wa man da'a ila dalalatin, wanda ya kira zuwa ga bata, kana alaihi wizruhu, yana da zunubin wannan kiran, wa wizru man amila biha, da laifin wanda ya aiki da wannan batan, to zai tashi da wannan laifin ranar tashin alkiyama. Amma in ba wannan ba, ba wanda zai ɗau laifin wani. In uba ya yi laifi na shi ne, in ɗa ya yi laifi na shi ne. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba a kama wata rai da laifin wata rai. Irin a ce ɗa ya yi laifi, jami'an tsaro su zo gida, ya gudu a kama baban shi, musulunci ba a wannan. Za a kama uban ne in shi ya ce ɗan ya gudu, in shi ya ba ɗan mafaka. Amma in haka kurin ba siɗi ba saɗaɗa, bai san yaro ya laifi ba, shi yana an zo kama shi ya gudu, sai a je a kamo baban shi, wannan an saba wa Allah. Ko a kamo yayan shi, ko a kamo baban shi, an saba wa Allah, tunda ba su suka yi laifin ba. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa da ya ga wani mutum da ɗan shi ce to ka sani ba zai yi laifi ya zama naka ba, kai ma ba za ka yi laifi ya zama nashi ba. Sai dai in kamar yadda muka aya ta nuna, hadisi ya nuna, in yayi musharaka, uban yayi musharaka, ɗa yayi laifi, da haka uban da ya zo ya ce ba za a kama shi ba, ya tare ya buɗe mai hanya ya gudu, to shi kenan sai a kama shi yanzu da laifin ya taimaka mai laifi ya gudu. Amma ba ruwan shi bai sani ba, a kama shi a ji a rufe, wannan zalunci ne. Shari'a ba ta umarni da wannan ba. Ba a kama wani da laifin wani ba tare ba shi laifin ba. Kun ga masu cewa suna kashe mutane, yan bindiga, wasu daga cikin su ce ai mu ma kaza aka yi mana. To ya za ka ɗau fansa akan wani wanda ba shi ba? Wasu ƙone muku gida, sun ɗebe muku shanu, sun kashe ku. To wani addini ne, wani umarni ne, wani hankali ne baka dama kuma ka je kama wanda ba su suka yi maka ba? Inda haka ake rayuwa ba wanda zai zauna lafiya, domin dole za ka samu wani wani laifi. Da haka wannan mantiki ne wanda yake magana ce wadda take ba karɓaɓɓiya ba. To a lahira wata rai ba za ta ɗauna wani wata rai ba. Sai Allah ya ce wa in tad'u musqalatun ila himliha, idan wata rai da ta ɗauki nauyi, ay tad'u nafsun musqalatun bi awzariha, a ce ga wata rai Tana cike, tana ɗauke da zunubin ta mai nauyi. Da aka yi amfani da kalmar musqala, yana nuna zunubi nauyi ne da shi, nauyi ne da shi. Don haka idan wata rai da ke ɗauke da nauyin zunubi ta yi kira zuwa ga a taimake ta, ta kira ila himliha, zuwa ga wannan kayan nata, ma'ana an tusa'ada ala hamli ma alaiha, ran ta yi kira ta ce a zuwa ɗaukan min abin da yake kaina na laifuka ko wani sashi. Allah ce la yuhmal minhu shay'un, ba za a ɗau komai a ciki ba, ba wanda zai ɗauka, walau kana za qurba, ko da wanda ta kira ɗin ya ɗau laifin makusancinta ne, kai ko da mahaifi ne, ɗa ya kira mahaifinsa alkiyama ya ce baba na fa zo da laifuka da yawa, zo ka rage min, ba zai ɗauka ba. Uba ya kira ɗa, ɗa ba zai ɗauka ba. Kowace rana Allah ce li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, kowane mutum a wannan rana yana da sha'anin da ya sha mai kai. Yawma yafirru al-mar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni, ba wanda zai ɗauka. Ikrima, kamar da Ibn Kasir ya kawo, Ikrima da ya zo fassara wannan gaba sai ce huwa al-jaru yata'allaqu bi jarihi yawm al-qiyamah, makoci zai rataye da makocin shi ranar tashin alkiyama, ma'ana zai nemi makocinsa ya zo ya ɗaukan mai laifi, yana cewa ya rabbi, ya Ubangiji, sal haza, na rataye da wannan, ma'ana abin da ne ga wanda ya sa in tambaye shi, lima kana yaghliqu baba hududi, dan me yake kulle kofarsa yaki taimako na, dan me yake kaza, shi yasa ne kaza. Kafiri zai ga mumini ya ce ya kai mumini, ka tuna na yi maka rana fa, qad arabta kaifa kuntu laka fi dunya, ka san yadda nake maka amfani a duniya, wa qad ihtajtu ilayka al-yawm, yau ina da buƙatar ka. Da haka wannan zai nemi wannan, amma ba wani wanda zai amsa ya ɗaukan wa wata rai nauyin abin da ta yi. Haka nan uba, shi sa Allah ya ce ku ji tsoron wata rana la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Uba ba zai yi wa ɗansa komai ba, ɗa ma ba zai wa uba komai ba. Wannan aurare da dama Allah ya gaya mana wannan. Ba wani wanda zai amfana wani dangane da abin da ya shafi ɗaukan nauyi ko ɗaukan wannan rai ɗin, ba wanda zai ɗauka, walau kana za ba, ko da makusanci ne. Da haka nan kira ne ga cewa kowa ya duba abin da yake aikatawa, kuma ya duba me zai je lahira da shi, dan kada a zo ranar lahira yana nema ba wanda zai ɗauka. Sai Allah ce inna ma tunziru, duk da wannan bayani da ake yi, amma ka sani ya Rasulullah, ba kowa yake wa'azantuwa da abin da ka zo ba, sai wanda suke da hankali, sai wanda suke tsoron Allah, ya shauna rabbahu, wanda suke tsoron ubangijinsu bil ghaibi, a ɓoye, ma'ana ba su ma gan shi ba. Waɗannan su suke wa'azantuwa da wannan. Duk wannan wa'azin da ake yi, wani za ga ko a jikin shi, saboda ba tsoron Allah a tare da shi. Amma wanda yake tsoron Allah, yake da imani, to shi yake amfanuwa da wannan gargaɗi. Sai Allah ya ce wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah. Wa man tazakka, duk wanda ya tsarkaka, ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake ayyukansa, ya gyara maganganunsa, fa inna ma yatazakka li nafsihi, to kan shi yawa. Ma'ana Allah ba zai amfani da komai ba. Sannan an je ranar tashin alkiyama, wani ba zai karɓi hasana taka ba, kyakkyawan aiki naka ba za ka ba wani ba, kuma Allah ba zai ɗauka ya ba wani ba. Da haka in kai kanka kaiwa, wa ila Allahil masir, kuma ƙarshe ne makoma tana ga Allah Maɗaukakin sarki, zai saka wa kowa da abin da ya aikata. In alkhairi mutum ya ga alkhairi, in kishiyarsa ne abin da zai gani kenan. Da haka kowa ya duba a karan kanshi, ya gyara abin da yake ba daidai ba, abin da yake kuma na daidai ya ci gaba, ya zarce akan haka. Akwai ranar da zai ci gajiyar wannan abu, domin kansa yake yi wa amfani, ba wani yake cutarwa ba. Sai Allah ya ce ni.
وما يستوي الأعمى والبصير ولا الظلمات ولا النور ولا الظل ولا الحرور وما يستوي الأحياء ولا الأموات إن الله يسمع من يشاء وما أنت بمسمع من في أنت إلا نذير.
Na'am, sai Allah ya ce wa ma yastawi al'a'ma wal basir, makahu da mai gani ba za su yi daidai ba. Wala zulumat, haka nan dufai duhu ba zai daidai ba, wala nur ba zai daidai da haske ba. Wala zillu, haka nan inuwa ba za ta daidai ba, wala harur da zafin rana. Wa ma yastawi al-ahya'u wala al-amwat, matattu da rayayyu ba za su yi daidai ba. Inna Allaha yusmi'u man yasha, Allah yana jiyar da wanda ya ga dama ji na karɓa. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ba mai iya jiyar da wanda suke cikin kabarruka ba ne. In anta illa nazir, kai ba komai kake ba face gargaɗi, kai ba kowa ba ne ya rasulullah face mai yin gargaɗi ga Allah madaukakin sarki. Wannan ayoyi Ubangiji Allah madaukakin sarki yana buga mana misali da hujja ta zahiri, bambanci tsakanin mumini da kafiri, bambanci tsakanin aiki na gari da mummuna, bambanci tsakanin ɗan aljanna da ɗan wuta, bambanci tsakanin musulunci da kafirci. Shine Allah ya buga mana misali da abin da kowa zai fahimta, ma'ana yadda waɗannan abubuwa waɗanda suke daban-daban ba su iya haɗuwa su yi daidai. Makahu wanda baya gani ba za ka taɓa daidaita shi da wanda yake gani ba. Haka nan a duhu ba za ka daidaita shi da haske ba. Haka nan zafin rana ba zai daidai da inuwa ba. Haka nan matattu da rayayyu ba za su yi daidai ba. To wannan yake gwada maka haka nan musulunci da kafirci ba zai zama ɗaya ba, mumini da kafiri ba za su zama daidai ba, aikin alkhairi da na sharri ba za su zama daidai ba, aljanna da wuta ba za su zama daidai ba. Wa ma yastawi al'a'ma, makahu wanda baya gani ba zai daidai ba, wal basir da mai gani. Al'a'ma shine kafiri, al basir mai gani. Da haka wanda yake gani ba zai daidai da wanda baya gani ba. Shi mumini shine mai gani, shi kuma kafiri makaho ne, fagamniya yake yi, baya gani. Duk wannan abin da yake lalibe yake da shirme, waye yake gani? Shine mumini. To kuma ba za su taɓa yin daidai ba, domin wanda ya imani da Allah sakamakon shi kyakkyawan sakamako ne, wanda ya kafirce wa Allah yana da mummunan sakamako. Haka nan wala zulumat, haka nan dubbai, aka yi jam'in duhu din, saboda duhu akwai duhu na bid'a, akwai duhu na shirka, akwai duhu na kafirci. Amma hasken sai aka ce walan nur, domin gaskiya ɗaya ce, ita gaskiya ƙwaya ɗaya ce. Shi sa magana mafi inganci suka ce gaskiya ba ta rarraba. Gaskiya ta rarraba a ce ga wannan yana abu, wancan ma yana abu, kuma abubuwan kishiyar juna, kuma a ce kowanne daidai ne, ba yiwuwa. Sai dai ana iya samun gaskiyar ta rarraba tsakanin mutane. Me muke nufi? Ma'ana a ce a ɓangare kaza su wane ne daidai, a ɓangare kaza su wane ne daidai. Kun ga nan ba gaskiyar bace ta rarrabu, ma'ana abu ne daban-daban, amma abu ɗaya a ce kuma daidai. Yanzu a ce mai yin sallah da wanda baya sallah kuma a ce kowa daidai yake, ba zai yi ba. Har ma a ijtihadi, a babin fatawa ijtihadi, wani malami ya ce kaza ja'iz halal ne ayi, wani malami ya ce makaruhi ne ayi. To dole gaskiya tana gurin ɗaya. Ba yadda za a ce duk wani magana da ka ɗauka daidai ne, ba zai zama haka ba, sai dai idan mutum ya kasa tantance dalilan da suka fi ƙarfi. To wannan yana faruwa, malami ya zo mas'ala ya ga wancan ya ka dalili, wannan ya ka dalili, ya buga ya buga ya karanta, ya rasa yadda zai tarjihin wani. To a nan sai ce to shi yana ganin duk fahimtar da aka ɗauka ba laifi, amma fa a gurin Allah ɗaya ce daidai. Shi a gurin shi ne bai iya ganewa, amma a gurin Allah akwai wanda yake daidai. Sai dai shi a nan Allah ba zai kama shi ba ko da bai dace da daidai ba, domin mai ya iya ijtihadin shi. Ko da a ce ma dalilan ya kalla ya ce na fi nutsuwa da dalilan suwa ne, don haka in an yi ba laifi, kuma a yi sa'a ko a yi rashin sa'a ba wannan ne daidai ba. To a gurin Allah inda ya ijtihadi kuma ya cancanta yayi, to Allah ba zai kama shi ba. Amma dai a gurin Allah gaskiya ɗaya ce. Shi yasa za ka gane kuskuren masu kafa hujja da hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Bani Quraiza, hadisin da aka dawo daga yaƙi, manzo Allah ya fito cewa sahabbai la yusalli yanna ahadun minkum al-asra illa fi Bani Quraiza, kada wanda ya sallar la'asar sai a gurin Bani Quraiza, gurin Yahudan Bani Quraiza.
Da manzo Allah ya faɗa ka, sahabbai suka tashi suka kama hanya suna sauri, tunda lokacin azhar din ta la'asar din ta taho. Sai lokacin la'asar yayi ba su kai ba, sai wasu suka ce za mu tsaya mu sallah. Mu fahimtar mu wancan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallama umarni ne na mai sauri, shine ya ce mana kada wanda yayi la'asar sai a Bani Quraiza. Da haka mu za mu tsaya mu sallah sannan mu ci gaba da tafiya. Ɗaya ɓangaren suka ce a'a, mu fahimtar mu wannan nassin da manzo Allah ya faɗa mana ala zahirihi, ba za mu yi la'asar ɗin ba sai Bani Quraiza. Da haka waɗannan suka tsaya suke sallah, waɗancan suka wuce. Da manzo Allah ya zo aka ba shi labari, falam yu'annif ihda ta'ifatayn, manzo Allah bai zargi ɗaya daga cikin su ba, sai yi shiru. To sai su bai cewa ana nufin duka sun yi daidai. A'a, abin da ake so a nuna maka me yasa manzo Allah bai zargi kowa a ciki ba, domin kowa ijtihadi yayi, kuma ya halatta yi ijtihadi. Waɗannan da suka yi sallah akan hanya sun yi ijtihadi na fahimtar magana annabi ai sauri, kuma suna da damar su irin wannan fahimtar, tunda magana za ta iya ɗaukan wannan. Wanda kuma suka ce sai sun je Bani Qurayza, su ma fahimta suka yi, suka bi zahirin nafsi. To sai manzo Allah bai kyaru kowa a cikin su ba. Amma kamar Ibn al-Qayyim yana cewa in ka duba wanda suka tsaya suke sallah suka ci gaba da tafiya su ne suke daidai. Dan me? Dan su sun yi amfani da nassoshi guda biyu. Sun kalli nassoshin da suke maganar sallah kan lokaci. Inna salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda. Waɗannan nassoshi da suka nuna sallah tana da lokaci, to sun yi amfani da su, kuma sun yi amfani da maganar annabi ta ai saurin. Sai ce to idan da zaka ce wa ya fi dacewa da nassin shari'a, sai mu ce waɗannan ɗa'ifan ne. Domin malamai na cewa idan nassi biyu suka zo, to maimakon ka jefar da ɗaya kai amfani da ɗaya, in zaka iya kai amfani da biyun gaba ɗaya. Imalun nassaini khairun min ihmali ihdahuma. Aiki da nassi guda biyu ya fi kan kai guda guda ɗaya. Da haka ba yadda za a yi gaskiya ta rarrabu ya zama abin da wancan yake da wannan yake, amma sun yi kishe juna kuma a ce kowanne gaskiya ne. Gaskiya tana kan guri ɗaya. Sai dai masu ijtihadi malamai za su yi ta ƙoƙarin gano ta, suna iya saba. Wannan ne aka samu sabanin malamai a mazhabobi. A ce mazhabar wani ya ce kaza, mazhabar wani ya ce kaza, akwai dalilai da suke ka ai wannan. Ko ta yiwu yanzu kamar fatawar da muka amsa ta wanda ya je iyali tana al'ada, kun ga muka ce jamhurin malamai tunda kan Hanafiya, Shafi'iyya, Malikiya sun ce ba komai akan shi. Amma Hanabila suka ce a'a, zai yi kafara saboda hadisin Abdullahi dan Abbas. To me ya ja wannan sabanin? Ta yi waɗancan jamhur wannan hadisi bai je musu ba, ta yi kuma ya je musu a hanya mai rauni, suna ganin hadisi ne mai rauni, da haka ba su fatawa da shi ba. Ta yi kuma sun masa wata fahimta ko umarnin ba na wajibi ba. Akwai dalilai da dama da yakan sa a yi sabanin malamai, ba wai haka kurin suke saba wa junansu ba, musamman malamai a immatul huda, malamai na shari'a, malamai magabata. Wannan yasa kullum suke wasici cewa in an ga sabanin su abi abin da yake da dalili. Ibn Taymiyya na da littafi mai kyau mai daɗin karantawa, Raf'ul Malam anil A'immatil A'lam, ɗauke zargi akan malamai manya manya na addini. Kada ka zarge su dan kaga sun saba kan wani abu, ba wai san rai ba ne da san zuciya sa suka saba, akwai dalili. Dalilan kuma yayi ta ambato suna nan da yawa. Akwai dalili na fahimta, wanda ya ce na fahimci nassin kaza saboda kaza, wanda ya ce na fahimci kaza saboda kaza. To irin wannan gaskiyar dai tana guri ɗaya, sai dai wanda ya ƙoƙarin ya gane ta kuma ya kauce mata, Allah ba zai kama shi ba. Wanda kuma ya ƙoƙarin gane ta kuma ya dace, sai ya samu lada riƙi bi, kamar yadda manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallama. Da haka Allah ya ce mana mai gani ba zai daidai da wanda yake makaho ba. Wala zulumat, haka nan dubbai na bata, wala nur, da kuma haske. Anan az-zulumat shine kafirci da hasken imani ba za su yi daidai ba, musulunci da kafirci ba za su yi daidai ba. Wala zil, haka nan inuwa, wala harur, da kuma zafin rana. Inuwa a nan suka ce kama aljanna. Kun san aljanna akwai inuwa, kamar yadda Allah ya faɗa, tana da inuwa, inuwar ta wadda take dawwamammiya wadda ba ta yankewa. To wannan aljanna kenan. Harur kuma zafin rana, to ba za su yi daidai ba, ba yadda za a ce daidai suke. Wa ma yastawi al-ahya'u wal amwat, matattu da rayayyu ba za su yi daidai ba.
Ibn Kasir ya ce fal mu'minu, shi mu'mini, basirun sami'un fi nurin yamshi. Shi mu'mini mai gani ne, mai ji ne, kuma cikin haske yake tafiya. Ala siratin mustaqim fi dunya wal akhirah, yana kan tabarki miƙaƙe duniya da lahira. Hatta yastaqirra bihi al-halu fi jannatin zati zilali wal uyuni. Haka zai ta tafiya cikin haske kan tabarki madaidaici har ya tike zuwa cikin aljanna ma'abociyar inuwa da idanuwar ruwa da ƙoramu. Wal kafiru, kafiri, a'ma, makaho ne, wa asam, kuma kurma ne. Fi zulumatin yamshi, cikin duhu yake tafiya. La khuruja lahu minha, ba zai fita daga wannan duhu ba. Bal huwa yatihu fi ghayyihi, zai takfa gamniya cikin batansa, wa dalalihi, cikin batansa, fi dunya wal akhirah, duniya da lahira. Yace hatta yufdi bihi zalika ila al harur, har hakan ya kai shi cikin wuta ƙuna, wasamum wal hamim, ya fada cikin zafin ƙuna da zafin rana da zafin wuta da ruwan zafi. Allah ya ce wa zillin min yahmum la baridin wala karim. Ita ce inuwar da ‘yan wuta za su shiga, inuwa ce amma ta zafi. Allah ya ce la baridin, ba ta da sanyi, wala karim, ba kuma wani karamci ko girma a cikinta. Da haka wannan aya, waɗannan ayoyi da Allah ya jero, hujja ce ta zahiri da ke nuna maka bambancin musulunci da kafirci, bambancin mumini da kafiri. Sai Allah ya ce inna Allah, yadda lamarin yake, hakika Allah yusmi'u, yana jiyar da man ya sha'u, wanda ya ga dama. Jiyarwa ana abin da ake nufi jiyarwa ta karɓa, ai mai wa'azin ya karɓa. Domin as-sam'u bi ne, as-sama bi ne, akwai as-sama ji, mujarradin ji, akwai kuma ji na karɓa, ma'ana mutum ya ji ya karɓa. Da haka idan ka kira mutum bai karɓi da'awar ba, sai ka ce haza la yasma'uni, wannan baya ji na, kana nufin baya karɓa abin da na zo da shi. In ka kirawo mutum ya karɓi da'awar ka, sai ka ce haza sami'ani, wannan ya ji ni. Shine malamai suka ce fassarar sami'a Allahu liman hamidahu, ba wai Allah ya ji wanda ya gode masa ba ji kurin, a Allah ya karɓa, ya amsa wanda ya gode masa. To dan haka a nan shine inna Allah yusmi'u man yasha, Allah yana jiyar da wanda ya ga dama ji na karɓa. Wa ma anta bi musmi'in man fil qubur, kai ya rasulullah baka iya jiyar da wanda ke cikin kabari. Ma'ana ana nufin kafirin da Allah bai rubuta mai shiriya ba daidai yake da mataccen da ke cikin kabari. Yadda na cikin kabari zaka kira baka isa ka jiyar da shi ba, haka wannan kafirin ba zai ji ba. Wannan yana cikin dalilai da malamai suke cewa wanda yake cikin kabari baya ji, sai idan Allah ya ga dama sai ya jiyar da shi, amma asali baya ji. Al-aslu man kana fil qabri la yasma, baya ji. Amma in Allah ya ga dama sai ya jiyar da shi, kamar yadda ya jiyar da waɗannan kafirai da aka binne, da aka sanya aka jefa cikin rijiya a yaƙin Badar. Allah ya ga dama ya jiyar da su. Shine a lokacin manzo Allah yake cewa Sayyidina Umar, kai a yanzu ma anta al'ana bi asma minhum mimma aqul, kai yanzu baka fi su jin abin da nake faɗa ba. Sai a riwaya ce Allah ya raya su dan su ji. Kamar yadda hadisi ya tabbatar, wanda aka je aka binne a makabarta, yayin da aka binne shi ana tafiya, wa innahu la yasma'a qar'a ni'alihim, yana jin ƙaran takalman wanda suka kawo shi. Kun ga Allah ya jiyar da shi. To kuma Allah ya ga dama sai kuma ya ɗauke jin. Da haka yana ji idan Allah ya ga dama. Wannan shine magana rajiha. Akwai wanda suke cewa na cikin kabari baya ji, matacce baya ji, in mutum ya mutu baya ji gaba ɗaya. Akwai masu cewa in mutum ya mutu yana ji. To magana tsaka-tsaki ita Benin jayi. Allah yana jiyar da wanda ya ga dama. Inda dalili sai Allah ya jiyar. In Allah ya so ya sanya wa mumini farin ciki bayan ya mutu, sai wani abin alheri ya faru a gidansa, in Allah yana so sai ya jiyar da shi, sai ya ji. Shine wani sa'in zaka iya mafarki a ga wanda ya mutu yana farin ciki, ce ka gaya wani ina jin daɗin abin da yake yi, Allah ya jiyar da shi. In kuma Allah bai ga dama ba zai jiyar da shi ba. Waɗanda suka mutu Allah ya ga dama sai a ba su labarin ma'anan duniya, wane yayi kaza, wane yayi kaza, wane yayi kaza. In kuma Allah bai ga dama ba za su ji ba. Duk ya takaita daga abin da Allah ya so. Da haka ita rayuwar barzaku rayuwa ce da Allah ne kaɗai san hakikaninta, sai abin da nasi ya tabbatar. Wanda nasi bai tabbatar ba za ka iya faɗa ba. Sai dai kamar yadda hadisi ya nuna, yanzu ba wahayi amma akwai mubashirat.
Mubashirat daga ciki akwai ar-ru'ya, mabarki da mumini zai yi ko ai masa. Allah ya ga dama zaka je aikin haji, sai wani ya kwanta sai ya mafarki, sai ya ce wani jiya na ganka kana dawafi a Ka'aba. Kaga ya ga nan maka, kuma sai abin ya zama haka. Tunda a cikin mutane akwai waɗanda Allah yana nuna musu abubuwan da za su faru. In da yayi mafarki ya ce na ga kaza, to da izinin Allah za ga abin ya faru. To wannan bishara ce, tunda ba wahayi sai Allah yake tsinka yadda bayansa ta wannan hanyar bayansa. To wanda ya mutu aka yi kyakkyawan mafarki a kan shi, a gan shi cikin ni'ima, kuma wanda ya mafarki ya zama mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai addini, to alamar bishara ce yana cikin ni'ima din. Idan mutum ya mutu aka yi mummunan mafarki a kan shi, kuma wanda ya yi mummunan mafarkin mutum ne na ƙwarai mai addini mai gaskiya, to bishara ta cewa akwai tsoro dangane tare da shi. Amma wannan bai isa kuma mai hukunci ba, mu ce ai wani dan aljanna ne ko wani dan wuta ne, wannan kuma bai isa mai wannan hukuncin ba. Yankiya mutum da wuta ko aljanna in ba nasi, to sai dai ka tsaya kai. Ba ka yankiya mutum wuta ko aljanna sai inda nafsi, wanda nafsi ya yanke mai. Wanda ya mutu yana kafiri, kun ga nafsi ne yanke mai, haka an san shi kafiri ne, ya mutu yana kafirin shi. Manzo Allah ya ce in kun wuce ta makabartar kafirai, in ka wuce ta kabarin kafirai, kai musu bishara da wuta. Yadda in ka zo wuce ta makabartar mu'mine za ka yi musu addu'a, to in ka je wuce ta kafirai kai musu bishara da wuta. Wannan yasa ba a so a binne musulmi a makabartar kafirai, dan zai dinga samun wannan bishara din, kuma bai cancanta a binne shi ba, dan mamaci yana iya cutuwa da irin abin da rayu yake cutuwa da shi. Shi yasa aka ce a kiyaye alfarman mamaci, kada a tozarta shi, kada a wulaƙanta shi, kada a bayyana al'aurar shi ga mutane, tunda in yana da rai ba zai so ba. Kun ga masu zuwa zuba shara makabarta suna yin laifi, suna yin abin da ba daidai ba. Yadda mutum yana raye ba zai bari gidan shi ka zuba mai shara ba, ba daidai ba ne ka je makabarta ka zuba shara, ko wanda suke zuwa su kunna wuta, duk ba daidai ba ne, domin suna da alfarma waɗannan matattu. Manzo Allah ce kada ka zauna kan kabari, kada ka taka kabari. Duk an yi wannan ne da ana ma suna da alfarma, suna da kima. To in Allah ya ga dama sai su ji, in Allah bai ga dama ba kuma ba za su ji ba. Sai Allah ya ce in anta, a nan ana nuna cewa aikin manzo Allah shine an-nizara. In anta illa nazir, kai mai gargaɗi ne, kai gargaɗi. Wanda Allah ya ga dama sai ya shiryar da shi, wanda kuma Allah bai ga dama ba to kai ba za ka iya shiryar da shi ba. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Iya shiryar da manzon Allah yake yi ita ce shiriya ta bayani. Manzon Allah mai shiryarwa ne. Wace irin shiriya? Shiriya ta bayani, ta faɗa, ta fito da abu ga yadda yake. Amma shiriya ta karɓa, mutum ya karɓi, to wannan Allah ne yake shiryar da wanda ya ga dama. Dan haka kada ka ce sai ka yi dole kowa sai ya shiryu. A wannan a hannun Allah yake. Yadda ba za ka iya jiyar da wanda suke cikin kabari ba, haka ba za ka iya jiyarwa ta karɓa ba ga wanda Allah bai rubuta mai shirya ba. Ubangiji Allah ya datar da mu, Allah kai mana gamdakatar. Abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, wanda ya zama kuskure Allah ya yafe mana, ya ba mu ikon gyarawa. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif 'anna bi rahmatika sharra ma qadait, innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alayt, la manja wa la malja minka illa ilayk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.